Ɗa na gari wanda yake uban addu'a. Duk sanda ka buɗe baki ka ce, "Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka ji kan mahaifiyata, Allah ka gafarta wa iyayena," wannan addu'a sata izin da gaggawa za ta je kabarinsu, kuma za su samu wannan gafara, kuma za su samu wannan rahama, za su samu wannan haske a kabari. Me yasa za ka yi wa iyayenka rowa? Ba alfarma ba ce fa kake musu, ba taimakon su kake ba, a'a, haƙƙi ne a kanka kai dole dole. Allah ya ɗora albarkarka da nasararka da dacewarka duniya da lahira a kan wannan haƙƙin nasu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sai Allah ya alakanta maka abin da kake musu na addu'a da abin da suka yi maka na tarbiyya da jin kai. Allah ya ce ka rinka musu addu'a kana cewa Allah ka ji kansu kamar yadda suka yi tarbiyya ta ina ƙarami. Dubi, kana ƙarami, da sun tozartar da kai da ka mace ko ka lalace, amma sai suka yi tarbiyyarka a daidai lokacin da kai kana da buƙata, buƙata ta dole. A yanzu su kuma suna da buƙata, buƙata wadda in kai ba kai ba ƙaninka yayi, za ta isa gare su. Ashe kaga matsala a kanka ne. Amma a wancan lokacin fa inda sun tozartar da kai, inda ta je ta ɗauke ka ta jefa ka cikin shadda, a da ta zo yi maka wanka ta shaƙe ka, minti 5 kawai ya isa. Da za ta baka cikin ruwan wanka ta kulla bayin, bayan minti 10 ta dawo. Ko kun fahimta jama'a? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To waladin salihin yad'u lahu, ɗa nagari da ke wa iyayen shi addu'a, addu'a tana amfanar da duk wanda ya bar ɗa nagari. Don haka jama'a, ku yi ƙoƙarin 'ya'yanku su zama nagari don su amfani kansu, su amfane ku, su amfani al'umma, sannan su bar al'umma su ci gaba. Domin duk ɗan banza yana cutar da kanshi, yana cutar da kai iyayen, sannan kuma yana cutar da al'umma, kuma yana jawa al'umma ci baya. Yanzu waɗannan 'ya'ya da suke bi suna datse wayan lantarki, waɗancan da suke bi suke zare sandunan famfo, waɗancan da suke bi suke sace janaretocin mutane, waɗancan da suke zuwa suke fasa gidaje, suke zuwa suke ɓarna. Ma'ana wani ci gaba ne ya zo wa al'umma. An aje duro-duro na kwalta, za a yi wa mutanen anguwa kaza kwalta, ko an aje rings, za a yi wa mutane kwalbati, sai suka je suka sace. Kuma wannan kasan kenan da gwamnati ta yi wannan anguwar. Mai yiwa sai bayan shekara 17 za a sake samun wata gwamnati da za ta waiwayo anguwar. Kaga sakamakon samuwar waɗannan 'ya'yan sun ja ci baya ga waɗannan al'ummar. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka samar da 'ya'ya na gari. To kuma samar da ɗa na gari ba ƙaramin aiki ba ne. Na farko yana farawa tun daga ranar farko da za ka auri uwar shi, da irin abincin da za ka ciyar da ita da wanda za ka ciyar da shi. Yana da alaƙa game da kalmomin addu'o'i na gari da kake mishi, da fatan alheri, da gyara mishi kurakuran shi cikin lumana, da yi mishi tsawa a inda ya kamata a yi mishi tsawa. Don waɗannan abubuwan suna daga abubuwan da mutane ke kuskurewa wajen tarbiyya. ‘Ya'yanka suna buƙatar addu'a, suna buƙatar nasiha, suna buƙatar gyara a wurin da suka yi kuskure. To akwai wuraren tsawa kuma, rashin yin tsawar shi kuma shi ke haifar da taɓarɓarewar tarbiyya na ɓangaren shagwaba. Shi ba a yi mai faɗa gaba ɗaya, ba a yi mai tsawa. In aka yi mai tsawa, sai bi gidan, duk inda tangaran yake sai ya fasa shi, duk wani gilashi sai ya rusa shi, sai kamar aljani ya shiga jikin shi, sai an kama shi an rungume shi ana ta shashafa shi ana ba shi haƙuri, wai saboda an yi mai tsawa shine sai ya rikita gidan gaba ɗaya. To kaga ya shagwabe.
Wannan ɗan ranar da ya kammala karatun shi ya je aka ɗauke shi aiki a wata ma'aikata, idan mai gidan aikin shi ya mishi tsawa, me zai aikata kenan? Zai doke mai gidan kenan. To kun ga akwai gyara a nan. Saboda haka wajen tarbiyya ana taunawa ne ana hurawa, ana taunawa ana hurawa. To saboda muhimmancin tarbiyya jama'a, da kuma haɗarinta, da kuma barazana da take fuskanta ta kwanoni da dama, sai Allah ya ɗauko mana wata hira, wata tattaunawa, wani wa'azi da wani uba annabi ya wa ɗan shi. Sai Allah ya ruwaito mana wannan majalisi sukutun da guda. Shine Annabi Luqman alaihi salatu wassalam. Bahabashe ne, mutumin Afirka. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Nan kadai ya isa. Wa idh qala Luqmanu libnihi, dan shi ne, wa huwa ya'idhuhu, a halin ya nemi shi wa'azi. Kana zaunar da ɗanka ka mai wa'azi, ka nemi shi nasiha, kana fahimtar da shi yadda rayuwar nan take. Domin abin da suka ce, idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa aktharu ma yajni alaihi ijtihaduhu. Di yaro da saurayi da budurwa za gan suna da lafiya. To idan ba taimakon Allah ya samu ba, shi wannan yaro, shi wannan, ita wannan matashiya, wannan teenager, to duk abin da zai yi zai rikita rayuwar shi ne tun daga ta yanzu har zuwa ta da ta gaba. To da wannan ne sai kaga akwai inda sai an tankwara yaro, zai yi kaza sai a ce ba a yadda ya yi ba. To abin da ake neman shi, shi kuma ya yi biyayya. Saboda haka Allah ya samar da soyayya tsakanin uba da ɗa, tsakanin uwa da ɗa, wadda ike duk duniya babu wanda yake son ka irin mahaifinka. Ba wadda take son ka a cikin mata kaf irin mahaifiyarka. Na haka uban da zai zauna ya ɗora ɗan shi akan sharri, to sai uban da ya gama lalacewa gaba ɗaya, babu alheri tattare da shi.